Da ka tafi kasuwa, ka je kake ta ƙoƙarin ka samo abin da za a dafa, matarka tana tausayi, Allah sarki, ya shiga rana, ya yi gumi, ya tafi gona, ya durƙusa don mu. In ya samu 1000 sai mun ci 800 kafin shi ya ci 200. Ya kawo kuɗin wanki, ya kawo kuɗin sabulu, ya kawo kuɗin kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Wata mata ta kawo min ƙara, ta ce, "Akramakallah, so nake mu rabu da mijina." Nace, "Shekarar ku nawa?" Ta ce, 18. Nace, tenuwa ta gwamna kusan huɗu da rabi kenan. Shekara huɗu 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 sau huɗu, 18, 16, ga biyu kuma, tenuwa huɗu da rabi kuka yi da shi. Na ce, "To yanzu meye dalilin da yake sa kuke so ku rabu?" Na ɗauko takarda, na ce, "Fara lissafa min su." Ta fara lissafawa, sai da ta lissafa abu shida sai ta tsaya cak. Na ce, "Ƙara." Ta ce, "Su kenan, malam." Na ce, na juya takardar, na ce, "To kuma gaya min a tsawon shekara 18 ɗin nan abin da ya miki na arziki." Eh, na ce, "Eh, ai dai duk shekara ta su kuɗin ana tare." Na ce, "In kin manta, bari in lissafa miki. So nawa kuke abinci kullum?" Ta ce, "So uku." Na ce, uku uku sau 360 nawa? Zan ɗan Hizba ya ce, "Bari a kawo calculator." Aka buga uku uku sau 360 nawa ke kama? Sau 18. Domin ba a hutun cin abinci. Ba Litinin, ba Alhamis, ba Juma'a, ba Asabar. Ba za a ce yau ana hutun cin abinci ba. Kullum ne. In haya ake, kullum sai ka biya kuɗin, duk wata sai ka biya kuɗin haya ko duk shekara, in ba ka ba a fakin kayanka. In ba ruwa sai ka biya kuɗin ruwa, in ma da ruwan sai ka biya kuɗin ruwa, in ba wuta sai ka biya kuɗin wuta, in ma da wuta sai ka biya kuɗin wuta. Wani za ga yana ta ƙoƙari ya sa sola, ya sa inji, ya biya kuɗin wuta don a samu haske a gidansa. Ya kawo ruwa, ga wanki, ga tufafi, ga wane ne. Wannan dai nafaka da Allah ya faɗa, duk kuɗin a nan suke tafiya. Nace, "To yanzu dan Allah, wanda ya miki wannan, ya za ki ɗora sikelin wannan akan wannan?" Mu dawo su sabulu, mu dawo su tufafi, mu dawo da dinga lissafa mata abubuwa da yawa waɗanda duk bata yi inkarin su ba. Nace, "To ba haka ake yi ba. Haƙuri zaki, saboda abu uku. Na farko, kun yi 'ya'ya. Na biyu, kin yi shekaru. Na uku, yanzu baki da cikakkiyar lafiya da ƙuruciya. Idan kuka rabu, ba wanda zai zo ya ɗauke ki a haka." Na ce, "Kin ga zawarawa wajen 60,000 muka tantance, amma da kyar 1,000 suka samu miji. Kuma kowa ya zo sai ya ce shi fa zai zo da shekara 70 ko 60." Sai ce, "Akramakallah, aure nake so zan yi." Ce, "To masha Allah, akwai wata ya 55." Akramakallah. Da Allah, shi da yake 70, in aka kawo masa ya 55, bambancin su nawa ne? 15. Sai ce, "Akramakallah, kamar dai misali a ko kamar 20." Sai na ce, "Yau akwai wata ya 20 amma ‘ya'yanta uku." Akramakallah, kamar dai ɗaya haka ne. Na ce, "To wallahi da shekaru da yawan ‘ya'ya suna sabbaba mace matsala. Kin ga shi da ya ɗauke ki, ya ɗauke ki babu ‘ya'ya, ya ɗauke ki babu tsufa, ya ɗauke ki da ƙwarinki, ƙwarinki ya ƙare, kin zazzage ‘ya'yan cikinki. In kika fita yanzu, kafin ki samu daidai da shi, sai kin samu matsala, ba ma ki samu ba, tunda ba kuɗi gare ki ba. Sannan na biyu, in ma kin samu wani, ba dole ne kuma halinsa ya fi na wannan kyau ba. Shi yanzu wannan kin gane inda yake daidai, kin gane inda baya daidai. To ganewar ya sa yanzu kin iya lissafa abubuwan da yake miki ba daidai ba guda shida, kuma guda shida nan ba su hana zaman ba. To ki haƙuri da matsalolinsa." Na ce, "Kin gane akwai wani abu guda da malaman tarbiyya da malaman sanin auratayya suka faɗa, ba za a taɓa samunsa ba har duniya ta tashi, ko mutane shi suke nema. Shine azzawajul mithali ko azzawjul mithali ko azzauja al-mithaliya. Cikakkiyar mace ko cikakken namiji ba zai samu ba." Wani ya taɓa rubuta wani malami, "Akramakallah, aure zan yi." Ce, "To Allah ya sa albarka. Ina son doguwar mace, fara, kyakkyawa, ta ɗan yi abin nan kaza haka, kuma ahlus sunna, kuma ga aƙida, ga tauhidi, kuma ga kyau, kuma ta fito daga gida kaza." Sai da ya gama lissafa, malamin ya ce, "To kai, ni mahaukaci ne na samu wannan sai in kira ka?"
Ne a nan za ta nafusi. Yanzu sai in kira ka. Ita wannan abin da ka faɗa ƙera shi kai a zuciyarka, amma babu shi a waje. Hikimar Allah baya haɗa maka komai kai kaɗai. Idan ya baka kyauta sai maka faɗa, sai ka zo mai faɗa kuma an ce kai mutum na akwai kyauta, sai dai fa akwai faɗa. In ya ba mace kyau, sai kuma ya sa ka gabata da ƙoƙari sosai a makaranta. Mun san dalili, kullum sai ta kalli madubi. Yawan kallon madubi sai sa ta kasa haddace ayoyi. Kuma sai kaga ta ɗanyi baki baki, ta ɗanyi gajarta gajarta, amma sai ka ji tilawa malam. Ka ji mutum yana to ina ma dai faran nan ce mai tilawa bakan nan, ko kuma a ce wannan bakan ce mai ƙoƙarin faran nan. Aka yi maka Allah ɗau ɗaya kawai. In ka je can ana ta naushin ka, kai ka ɗauki mai naushi. In ka ɗauki da ana ma tilawa, kai ka ɗauki mai tilawa. Ba za ka samu cikakkiya ba, ba za ki samu cikakken mutum wanda ba shi da kowace irin matsala ba. Babu shi a duniya. Shi yasa alherin ake duba, in ya fi yawa sai a yi haƙuri da matsalar. To wannan shine asasin da in aka rasa shi to za a yi da aka aure ba maganan haƙƙi za a yi ta magana ba, soyayya za a gina mutane da rahama. Wanda yake son mace yake ƙaunarta ba zai bata cikin wahala ba. Wanda yake son mace yake ƙaunarta zai haƙuri da ita a duk halin da ta shiga. Ya cinye mata ƙuruciya ta tsufa, zai haƙuri da ita a tsufan. Ba ta da lafiya, zai haƙuri da ita a rashin lafiya. In ma in akwai, zai haƙuri da ita a haka. Zai sadaukar da rigarsa don ya ceci lafiyarta. Za ta sai da kayan ɗakinta. Akwai matar da ta ce mijinta an ce bai da lafiya, don Allah za ta sai da kayan ɗakinta a yi masa magani saboda ƙauna. Wannan shi ake so, mawadda da rahama su ginu kafin haƙoƙi, alfadl wal ihsan. So shi yasa yanzu mun daina laccoci akan haƙoƙi, akan soyayya da rahama muke yi. Su muke so su shiga zukatan ma'aurata. In suka shiga, ba sai ka ce wa matarka tana jin yunwa ba, ba ma zai bata ta ji yunwa ba. In mutum yana son mace yana ƙaunarta, ba sai ka ce masa baka bata kaza ba, shi da kansa zai bata. Ba zai wulaƙanta ta ba, zai ci mutuncinta ba, saboda mai mawadda da rahama in suka ginu. Amma in aka kawo ƙara, to sai a koma huquq da wajibat a gaban kotu ko alkali ko jami'in sulhu. To shine yake rubuta haƙƙi da wajibobi. Amma mai wa'azi ya fi ƙarfi akan mawadda da rahama, wanda su Allah ya faɗa. In suka zauna, to sai ka ji an ce wala hunna mithlul lazi alaihinna bil ma'ruf wa ashiruhunna bil ma'ruf. To sai kaga cewa wannan da kake so, sai a kawo haƙoƙi. Ita da kake son ta, kake ƙaunarta, kake jin tausayinta, to ba ta tuwo. Sai ce haba malam, yanzu sai an ce in ba mata ta tuwo? Sai a ce ba ta ruwa. Ce haba malam, yanzu sai ka ce in ba mata ta ruwa, ɗinka mata tufafi. Haba akrama kalla, wacce nake so sai ma an gaya mun ma wani ɗinka mata tufafi? Yanzu ni za a gaya wa cewa wai in dawo da wuri, in ba ta lokaci. Ka san yanzu babban matsala, idan mace 10 ta kawo ƙara, takwas akan lokaci ne. Na rasa dalilin da yasa yanzu maza ba su da lokacin mata. Na? Wayoyi, haƙoƙi, ba na ganinsa, baya zuwa, ya ƙaurace mun, baya zama da ni, baya zama a gida. Sai nake tunanin to ko dan harkokin duniya sun yi zafi ne. Neman nan iri uku ne. Akwai mai neman asasi, wato tuwo ya tafi nema. Akwai mai neman ƙari, akwai kuma mai handuma. Yanzu wani Allah yana da biliyan 1 account, amma sai ya riga ka zuwa kasuwa. Daga to me ya tafi nema? Biliyan 1 nan, in duk wata za ka kashe miliyan 1, sai ka shekara 83 da wata 6. In ka daina zuwa kasuwa, ka rufe kantinka, ka aje biliyan 1, duk wata a turo maka miliyan 1 ka kashe, sai ka shekara 83 da wata 6 sannan biliyan 1 za ta ƙare. To me na tafiya kasuwa? Ni fa mutum ɗaya na taɓa gani mai arziki, mawadaci, amma na ga masu arziki sun fi dubu, amma na ga mawadaci guda ɗaya baya fata kasuwa sai bayan azahar, kuma a gida yake magariba. Kawai zuwa yake a lissafa me aka yi, kawai sai ya dawo gida. Za ka yi matan suna da cikakken lokaci, kuma yana cin arzikinsa, na kusa da shi suna ci, iyalansa suna ci. Ita to malam, Ba ku kaka karanta mana a Riyadu Salihin an ce in sahabi shekara 40 sai ya tare a masallaci ba? Don mun daga 40 ake fara zuwa neman abincin kuma. Mutum ya 40 yanzu ne ya fara haukacewa akan neman dukiya da neman arziki. Su da haka sai ka ga mutum yana da jarin biliyan kaza, amma kuma babu nutsuwa a tare da shi, babu lokacin iyalansa, babu lokacin 'ya'yansa, kai Allahn da ya halicce shi ma bai bada lokacin da zai bauta masa ba. Mun taɓa zuwa wani taro na wasu manyan masu arziki da 'yan siyasa, sai na karanta lam yakun lazina kafaru min ahlil kitabi a raka'a farko, a ta biyu sai na karanta wal adiyati. Wani yana tashi sai kama faɗa, ba malam, ku dinga sassauta mana, a daɗe ana sallah haka. Kuma mitin ɗin da ake yi awa 6 aka yi ana mitin ɗin,